Da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran da muke tafa da su. Gwamnatin sojin Nijar ta dakatar da bayar da lasisin haƙar ma'adanai da man fetur. Gwamnatin Libya na buƙatar kusan dala biliyan wato 7 wajen farfadowa daga mummunar ambaliyar ruwan da ya daidaita a ƙasar. Sannan Isra'ila ta musanta ƙaddamar da hari kan sansanin gudun hijira a Gaza. Tukanin labarin kenan, yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkun su. Shugabannin da suka fito daga yankin arewacin Najeriya sun shirya wani taro domin lalubo hanyar da za a bi wajen magance matsalar tsaron da ke hana zaman lafiya a yankin. Cikin waɗanda suka halarci taron har da tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar. Ga abin da ya shaidawa wakilinmu Muhammad Sani Abubakar a wajen taron.
To, wayannan kamar yadda muka sani, ni da kai mun san wasu gaskiya an yi mai da wayannan siyasa, amma yawancin mutane a gaskiyan Allah suna ƙoƙari su ga an ci galba a cikin wannan yaƙi da muke fama da shi. Ina fata za mu samu shawarwari wanda za a ba gwamnati yadda za mu samu mafita na wannan matsala da muke ciki. Kuma ina kiran jama'a su sani cewa tsaro fa ba aikin soja ne ko ɗan sanda ko dai masu rigan sarki ba. Kowannen mu, mace da namiji, yaro da babba, yana da taimako da zai iya yi a cikin wannan matsala da muke fama da shi. Don masu kawo mana wayannan fitina a cikin mu suke, ya kuma kamata mu mu tashi tsaye mu ga mun yi maganin su, mun ba da shawarwari bisa ga yadda za a ci gaba da wannan samu matsala.
Tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar. Gwamnatin jihar Plateau ta Najeriya ta musanta sanya siyasa cikin yunkurin kawo ƙarshen rikice-rikice masu nasaba da addini da ke faruwa a jihar. Wannan na zuwa ne bayan da wasu daga cikin mutane, ciki har da malaman addini, suka zargi gwamnati da ma jami'an tsaro da sanya son zuciya da kuma siyasa a wajen kwantar da rikicin da ya taso. Kawo yanzu dai rundunar sojin ƙasar ta sanar da kama mutum guda da ake zargi da hannu a wannan tashin hankali da ya ci ya cinyewa. A gefe ɗaya kuma rundunar sojin ƙasar ta bakin Birgediya Janar Tukur Gusau, mai rikon mukamin daraktan yaɗa labarai, ya ce rundunar na duba yiwuwar cafke shugaban ƙungiyar Kiristoci na ƙasar reshen karamar hukumar Mangu, Reverend Timothy Daluk, bisa zarginsa da furta kalaman da ka iya tayar da rikicin addini. A karan farko gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa babu wani yunkuri na mayar da fadar gwamnati daga Abuja zuwa Legas kamar yadda wasu jama'a ke ci gaba da tsokaci a kai a ƙasar, sakamakon mayar da wasu ma'aikatan gwamnati jihar ta Legas. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Abdulaziz Abdulaziz ya bayyana hakan yayin da ya ce zargi wato yake zargin wasu 'yan siyasa da neman ɓatawa gwamnati suna.
Wannan magana ina ganin kawai mutane suna ƙoƙarin su mai da abun siyasa ne, musamman ma 'yan siyasa waɗanda har yanzu suna fama da haushin kayi da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya musu. A duk wata dama, duk wata kafa da suka samu, suna ƙoƙarin su siyasantar da al'amari na ayyukan gwamnati domin kawai su yi wa ita wannan gwamnati bakin fenti. Amma wannan magana ko ƙanshin gaskiya babu akan cewa wani wai shiri ne domin ko a cutar da wani ɓangare na Najeriya ko kuma a ba ma wani ɓangare wani ƙarfi ko kuma wani ci gaba da wani ɓangaren ba shi da shi. Wannan maganar babu ita ko kaɗan. Zancen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko yana da wata manufa mara kyau, wannan maganar banza ce, domin shugaban ƙasa Tinubu mutum ne wanda yake da kishin ƙasar nan sosai, kuma ma zan iya ce maka ma kusan fiye da wasu 'yan arewan ya damu da yanda abubuwa suke kasancewa a arewa.
Mai magana da yawun shugaban Najeriya Abdulaziz Abdulaziz. Kungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi rundunar sojin Burkina Faso da halaka fararen hula sama da 60 ta hanyar amfani da jirgi mara matuƙi. Bayanai sun nuna cewa sojojin sun yi amfani da jirage marasa matuƙa guda uku wajen kai waɗannan hare-hare a cikin wasu kasuwanni masu cikowar jama'a, yayin da kuma suka sake kai hari kan gungun masu jana'izar wasu mamata. Tun watan Agustan bara ne dai ƙungiyar ta fara zargin sojojin da kisan fararen hula da sunan kaiwa masu kirarin jihadi hari. Fayafayen bidiyo da hotunan da ƙungiyar ta tattara sun nuna irin barnar da sojojin suka yi wa fararen hula, lamarin da ke nuna cewa watakila adadin mamatan ka iya zarce haka. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta bakin ministan shari'a Aliyu Dauda Ta ce yanzu haka tana da wato tana kan gudanar da bincike a game da zinari kilogram 1,400 da aka fitar da shi ta barauniyar hanya daga ƙasar kafin a kama shi a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Addis Ababan ƙasar Habasha. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da ministan shari'ar ke cewa suna gudanar da bincike a kai, tuni aka dakatar da lasisin da ke ba da damar gudanar da haƙo ma'adinai a cikin ƙasar ta Nijar, kamar da yadda babbar magatakarda ta ma'aikatar ma'adinai Fatima Kwargwam ya ke cewa.
Domin mu bincika mu gani yanzu mutum nawa ne suke da wannan lasisi, kuma ƙasa wani riba ne take samu bisa ga wannan haƙo ma'adanan ƙasa da ake. Kamar zinariya, tun shekarar 2014 aka fara shi, amma in aka diba yau a rubuce ko mu ce a ƙas, ba za a gani ba riba concret na harakan wannan aiki da ake na zinariya a cikin ƙasar mu.
A cewar Murtala Abdulaziz Nafi'u, shugaban ƙungiyar farar hula da ake kira da suna IGPR, binciken ya zama wajibi don tantance masu hannu a wannan lamari da kuma kwato wa ƙasa haƙoƙinta.
A yi raskwana na abubuwan da aka ba da daga baya, kuma menene ya shigo cikin bitalmanin ƙasar Nijar. Tunda tahiya ce ake kara zube, 'yan ƙasa ba san ba abin da ake kenan. Ya kamata a sa ɗan ƙasa cikin hakkin shi. In aka bincika sai an samu wanda suka yi almundahana, suka yi babakere da kayan al'umma.
Ƙungiyar yaƙi da rashawa ta Transparency International ta bayyana cewa ko baya ga wannan zinari da aka kama a birnin Addis Ababa a shekarar 2022 kawai, an shigar da kilo 11,000 na zinari daga Nijar zuwa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, amma a wannan adadi duka-duka kuɗin kilogram 235 kacal ne ya shiga baitulmalin ƙasar ta Nijar.
Kotu a ƙasar Ghana ta yankewa wasu mutane shida, ciki har da sojoji uku, hukuncin kisa ta hanyar rataya a sakamakon kama su da laifin hannu a shirya juyin mulkin da bai yi nasara ba shekaru 3 da suka gabata. Bayanai sun ce babbar kotu ta birnin Accra ta yanke hukuncin ne ƙarƙashin tsauraran matakai. Wannan shine hukuncin cin amanar ƙasa da Ghana ta yanke tun shekarar 1966 da suka gabata, lokacin da aka hambar da gwamnatin Kwame Nkrumah. An dai kama mutane shida ne a shekarar 2021 lokacin da suke shirin kaddamar da juyin mulki na birnin Accra. Wannan dai na cikin shari'a mafi ɗaukar hankali a ƙasar, la'akari da yadda aka riƙa yada ta a gidajen jarida da kuma kafafen sada zumunta. Mutane fiye da 70 sun mutu bayan da wani ramin haƙar zinare ya rubuta da su a Mali cikin makon da ya gabata. Lamarin da sai a jiya Laraba wasu majiyoyi a ƙasar suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Lasana Masubuga shine magajin garin Nugwa, kuma ga abin da shaidawa RFI.
On est venu soutenir la population de Samaya qui a aidé les victimes.
Mun zo ne da nufin kawo namu goyon baya ga al'ummar Sama da suka kai ɗauki ga mutanen da suka fuskanci wannan haɗari. Sun kai ɗauki da kuma taimakawa wajen zakulo gawawwaki. Gwamnati ce ta bayar da lasisi ga wani kamfani mai zaman kansa a Kubadani tun a shekara ta 2014 suka karɓi wannan lasisi. Sun hana mazauna garin gudanar da ayyukan haƙo zinari ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai su ma sun ɗauki wasu mutane can daban 'yan ƙasashen waje da suke gudanar da aikin ba bisa ƙa'ida ba. Wannan shi haddasa ruftawar ramin da suke aiki a cikinsa. Tare da kantoma mun buƙaci a gudanar da bincike domin gano abin da ya janyo wannan haɗari. Daga baya a ɗau matakan da suka dace don kaucewa fuskantar irin wannan haɗari a gaba.
Abdullahi Isa kenan ɗauke da fassarar Lasana Magasuba, magajin garin Ungaga. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Angola a wannan Alhamis, inda daga nan zai karkare ziyarar mako guda da yake yi a Afirka domin ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen nahiyar masu bin tsarin dimokuraɗiyya da Amurka. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Daga cikin mahimman batutuwan da Blinken zai tattauna da shugaba João Lourenço akwai bunƙasa noma a ƙasar mai arzikin man fetur da ma sauran sassan yammacin Afirka, inda sakataren harkokin wajen Amurkan ya ce akwai buƙatar taimakawa manoma wajen inganta irin amfanin gonar da suke nomawa, ta yadda nau'ikansa zai riƙa jurewa matsalolin da sauyin yanayi ke haifarwa. Ci gaban da ya ce bai ga ciyar da kanta, nahiyar Afirka za ta ba da gudunmawar wadatar da abinci a faɗin duniya. Ziyarar Blinken, wadda ta riga ta kai shi ga ƙasashen Afirka da Cape Verde da kuma Najeriya, ta zo ne a daidai lokacin da akasarin 'yan Afirka ke kokawa akan yadda Amurka ke baiwa Isra'ila tallafin biliyoyin dala a yayin da take ci gaba da ragargazar zirin Gaza da sunan yaƙi da ƙungiyar Hamas, sai kuma taimakon maƙudan kuɗaɗen da take baiwa Ukraine a yaƙinta da Rasha.
Tuni dai ƙasar China da ke zaman babbar abokiyar hamayyar Amurka ta faɗaɗa tasirinta a nahiyar Afirka ta hanyar zuba maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da manyan ayyuka, yayin da Rasha da suke yaƙin cacar baka ta kulle yarjejeniyar soji da baki ɗayan ƙasashen Afirka da sojoji suka yi juyin mulki.
Wasu bayanai na nuna cewa Libya na buƙatar akalla dala biliyan 1 da miliyan 800 don gyara barnar da mummunar imtila'in ambaliyar ruwa na watan Satumban bara ya haifar mata, musamman a ɓangaren muhalli da ababen more rayuwa. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban rahoton.
Rahoton haɗin gwiwar Babban Bankin Duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai na cewa sama da mutane miliyan 1.5, wato kaso 22 na yawan al'ummar Libya ne iftila'in ya shafa. Sannan ya bayyana ƙididdigar Hukumar Agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA da ke cewa akalla mutane 4,352 ne suka mutu, yayin da har yanzu ba a gano wasu 8,000 da suka ɓace ba. Sassa daban-daban na birnin Darna ne suka lalace a mummunar ambaliyar da ta biyo bayan mamakon ruwan sama da tsawar da ta afkawa wasu tsaffin madatsan ruwa biyu, wanda daga bisani ya shafe illahirin lardunan har zuwa cikin tekun Mediterranean. Rahoton ya ɗora alhakin iftila'in fashewar dam ɗin da aka samu akan tsarin ginin da ba na zamani ba ne wanda ke tattare da illa, baya ga rashin samun kula da kuma matsalolin da suka dabaibaye gwamnati daidai lokacin da ƙasar ta yi fama da rikice-rikice.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya samu kyakkyawar tarba a ziyarar kwanaki 2 da ya fara yau Alhamis a ƙasar Indiya, a wani yunkuri na ƙarfafa alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu baya ga kulla yarjejeniyoyin kasuwanci da zai kai ga cinikin makamai. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Emmanuel Macron, wanda ya sauka a Jaipur, babban birnin yankin Rajasthan, zai samu tarba ta musamman daga Prime Minister Narendra Modi da za su yi liyafar cin abincin dare tare a daɗaɗɗiyar fadar Maharaj. Faransa, wadda ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninta da Indiya, fadar Elysee ta ce ziyarar manuniya ce kan ƙarfafuwar alaƙar diflomasiyya da ta tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. A gobe Juma'a Macron zai kasance babban bako a faretin sojin bikin ranar Jamhuriyar Indiya na 75 da zai gudana a birnin New Delhi, wanda sojoji za su sanya kaya masu launi daban-daban waɗanda ke wakiltar al'adun ƙasar, sai kuma raye-raye da rangajin raƙuma su ma dai da adon launukan, baya ga shawagin jirage kamar yadda ƙasar ta saba a kowace ranar 26 ga watan Janairu. Duk da bambancin da ke tsakaninsa a abin da ya shafi yaƙin Ukraine, bayanai sun ce Macron zai yi amfani da damar wajen sayarwa Indiya akalla na'urorin harba makaman nukiliya guda shida.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tankokin yaƙin Isra'ila sun kai hari kan wata cibiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Gaza, inda aka tsugunar da Falasɗinawan da suka rasa matsugunansu, lamarin da ya sanadin jikkatar mutane da dama. Sai da Isra'ila ta musanta cewa dakaranta ne suka kai harin, ta kuma ɗora alhakin sa kan ƙungiyar Hamas. Harin, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kai shi ne a wata cibiyar koyar da sana'o'in hannu da ke ɗauke da mutane 30 da suka rasa matsugunansu a Khan Yunis. Tuni Amurka ta bakin kakakin ma'aikatar harkokin wajenta Vedant Patel ta yi Allah wadai da harin.
Deplore today's attack on the UN's Khan Yunis training.
Mun yi tir da harin da aka kai yau a cibiyar koyar da sana'o'in hannu ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Khan Yunis. Kamar yadda kuka ji na faɗa a baya, shi ma sakatare ya faɗa, dole ne a kare fararen hula kuma a baiwa cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ma'aikatan jin ƙai kariya ta yadda za su ci gaba da baiwa fararen hula agajin da suke buƙata. Matakan da aka ɗauka ba su isa ba. Muna buƙatar ganin ƙarin kayan taimako da kayan abinci sun samu damar shiga Gaza.
To be allowed to enter Gaza.
Shugabar kwamitin gudanarwar Ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ya kamata Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kawo ƙarshen tada jijiyoyin wuyan da ake samu a fannin ƙungiyoyin manoman abinci ta hanyar tattaunawa. Ga Muhammad Salisu Hamisu da ci gaban rahoton.
Mu duka muna da ra'ayin gaugawa, ya kamata a daidaita lamurra, a cewar uwar gida von der Leyen lokacin da take buɗe zaman taron tattauna samar da mafita na Ƙungiyar Tarayyar Turai kan ƙorafe-ƙorafen da manoman suka gabatar da kuma batun da ya shafi yaƙi da ɗumamar yanayi, tare da bayyana imaninta da cewa za a samu mafita kawai ne dangane da tada jijiyoyin wayan da ake yi ta hanyar shiga tattaunawa. A ƙasashen Faransa, Jamus, Holland da Poland da kuma Romania, manoma sun tubure a gaban rubibiyar matsalolin da suke fuskanta a sana'ar tasu, ya hada da tashin farashin kayayyaki da ke da alaka da manufofin yaƙi da fitar da tururi mai ɗumama yanayin duniya.